Wata ta sake kunno kai tsakanin mai baiwa shugaban ƙasa shawara da kuma Hajiya Naja'atu Muhammad, wanda ya bata kwanaki da basu gaza 7 ba kan cewar ta je ta janye kalamanta da ta yi na zarge-zarge a kansa. Sai dai Naja'atu Muhammad ta mai da martani, ta bayyana cewar ba za fa ta janye kalamanta ba, domin kuwa abin da ta faɗa haka ne, babu gudu babu ja da baya.
Yau mene masa daban zan bashi haƙuri? Kai ka taɓa jin mutum ya faɗi gaskiya ya janye? Abin duk da na faɗa ina tsaye akan buƙata. Dan Allah dan Annabi Nuhu Ribadu ya kai ni kotun koli ta Najeriya. Ba dai kotun Tinubu ba ce, dan Allah dan Annabi ya kai ni. Ina tsaye akan buƙata. Abin da na faɗa shine Nuhu Ribadu da bakinsa, har yanzu kuma magana na tana nan a YouTube. Kowa ya duba ya gani. Kowa ya Google ya gani. Nuhu Ribadu da bakinsa ya fito ya ce Asiwaju Bola Tinubu, lokacin da shi Nuhu Ribadu yana chairman na EFCC. Ya ce Asiwaju Bola Tinubu yana daga cikin manya-manyan masu cin rashawa da hanci na wato wanda za a nuna wa duniya a faɗa sarki. Ya ce kuma a gwamnoni na Najeriya Tinubu shine number one akan cin rashawa da cin hanci. Magana tana nan yanzu a YouTube. Saboda haka ba zan janye ba. Abin da ya faɗa nake maimaitawa. Sannan kuma wanne ne ƙaryar da aka yi na cewar yanzu baya wa Tinubu sujada? Yanzu ba shi yake, ba shi ne ma campaign manager ɗin Tinubu ba. Me yake yanzu a matsayinsa na NSA? Wani tsaro yake? Baya aikin komai illa aikin zuga Tinubu da neman gindin zama ya ci gaba da sakancin da yake. Ba zan janye ba, ban janye ba, ina nan akan bakata. Ya kai ni kotu.
Amma hajiya, watakila 'yan Najeriya ba sa ce wannan magana ce da an yi ta shekaru kamar da Na'am.
Da ka bata mun lokaci, kana ji ko? Da mai gana da aka shekara 1000 da aka yi da wanda aka yi yanzu, me bambanci? Ya janye magana sa cewar dama kenan ƙarya yau Tinubu, kawai abin da muke so mu sani kenan. Da ya ce ga Tinubu ga da shi da Akume da su Orji Kalu da magana da ya faɗa, dama sharri ya musu. Shi ne kawai magana. Ya fito ya shi, ai shi ya kamata ya faɗa a Najeriya cewar ƙarya yi musu. To in ya ce ƙarya yi musu, to yanzu kenan yanzu ma ƙarya yake. Abin da nace ina tsaye akan magana ta. Dan ya faɗa da Musa ya soke magana da ya faɗa da, me ya canza?
Kamar yadda kuka ji, ta ƙara nanata irin kalaman da aka hange ta cikin wani faifan bidiyo yana kewayawa, wanda a jiya da aka tuntuɓe ta bayan ya shata layin cewar ta janye kalamanta kuma ta bashi haƙuri a kafafen jaridu kafin nan da kwanaki da basu gaza 7 ba, ta ƙara nanata irin abin da ta faɗa a baya na zargin cewar a zamanin da yake shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta EFCC, ya ayyana shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wancan lokacin a matsayin mutumin da yake da zarge-zarge shi ma na almundahana masu tarin yawa tun a wancan lokaci. A yanzu kuma da ya samu gwamnati ya zama shine shugaban Najeriya, shi kuma a matsayinsa na mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, bayan ya sauka daga waccan kujera ta mukaminsa na shugaban hukumar EFCC, ya zama ɗaya daga cikin 'yan gaba-gaba na ƙoƙarin baiwa gwamnatin kariya da baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kariya, wanda ta bayyana cewar to lalle ya zaɓi ɗaya, kalamansa da ya a baya a wancan shekarun su ne gaskiya ko kuma abin da yake yi na yanzu. Kan wannan ne ya fito ya bayyana cewar Naja'atu, wacce 'yar gwagwarmaya ce a yankin arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya, ta fito fa ta janye kalamanta, inda da ɗumaɗumanta a daren wannan rana ta ranar Talata 4 ga watan 2 na shekarar 2025 ta fito ta yi wannan martani na cewar ba fa za ta janye ba, duk kotun kolin da zai kai ta a Najeriya ya kai ta, ta shirya. Wannan yana zuwa kwana 2 zuwa 3 a tsakani bayan da wata babbar kotu a birnin tarayya Abuja ta aike da ɗan gwagwarmayar nan Usman Yusuf bisa zarginsa da ake bayan da hukumar EFCC ta gurfanar da shi a gaban kotu. Yaya kuke kallon wannan dambarwa za ta karkare? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.